Barkanku da zuwa tashar Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora. Allah sarki soyayya, son maso wani ƙoshin wahala. Wata matashiya ce wacce kuka fi sani da Rakiya Musa ta sha wahalhalu kala-kala game da soyayyar da ta gudanar a baya. Ita dai Rakiya Musa haifaffiyar ƙasar Nijar ce, yayin da ta sha wahalhalu kala-kala. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo domin nuna muku sahihin bidiyon da take furta jawabi a bakinta.
Ou je sais pas, un truc comme ça. Kowane irin zama za ka yi da mutum, wata rana za
Za a ji daɗi, wata rana ba za a ji daɗi ba.
Voilà. Mais ce qui est sûr et certain, in na riga na amince maka, kai ɗin ne, ba zan cuce ka ba kuma ba zan canza maka ba, ba zan canza ka ba in ba har kai ka canza ni ba.
An cuce ki?
Hajiya Hadiza. Ba na cuta, shine abin da na sani.
Har yanzu baki bani amsa ba. Kuma na tabbatar 'yan kallo za su so su ji ko an cutar da ke. Kamar yadda kika yi mana bayani akan baki a cutarwa.
Ba zan iya cewa ko an cuce ni ko ba a cuce ni ba. Sai dai na san na sha wahala. Na sha wahala kuma hakan ya taɓa rayuwata. Ya taɓa duk wani wanda yake so na da gaske tsakani da Allah, 'yan uwana, menene da menene duka. Parce que a lokacin da abin ya faru da ni, kawai gani na kawai ake yi, mai kowa bai san abin da yake damuna ba.
Amma yanzu kin warke daga abin da yake damunki?
Har in mutu ba zan warke ba.
Wow.
Ba zan taɓa warkewa ba, sai parce que abu ne da ban jira ba. Ban jira shi ba.
Abu ne da baki yi tunani.
Ban yi tunani ba, et surtout ban yi tunanin haka ba, et puis surtout venant de la personne, quoi.
Yana raye har yanzu?
Oui.
Idan akwai za a baki dama ki gaya mishi magana, za ki iya faɗa mishi wani abu ba tare da kin kira sunan shi ba? Kuma idan har za ki iya faɗa. Na tabbatar duk inda yake zai iya gani.
Abin da zan faɗa shine, c'est vrai, ya mun abu da yawa.
To masu sauraro, muna dakatar ku a comment section domin jin ra'ayoyinku a game da wannan bidiyo. Idan kai ne ko ke ce, ya zaki? Kar ku manta kuma kuna cikin tashar Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwan ka da farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun samu.